Kun ga wani comment da wani ya mun daga TikTok wanda kuke gani, ya ce, "Abu Salma, gaskiya na ji daɗin wannan posting ɗin. Da in kai posting har zuwa nake comment section naka na zage ka, amma ka yafe min, na daina, Abu Salma." To kun ga abin da ya rubuta. Me yasa na fito da wannan comment ɗin nashi? Saboda na yi izina zuwa ga waɗansu abubuwa guda biyu. Na farko, mutane su gane cewa duk lokacin da ka zo da da'awa wani guri ya zama kamar kai ne na farko, to za ka sha ƙalubale da zagi da tsangwama kuma daga gurin 'yan uwanka musulmi. Ba wai a'a, 'yan uwanka ne musulmi za ka ga suna, ka ga misali mace ta fito da ƙirjinta ta yi rawa, ta yi rashin mutunci. Idan ka zo kai inkarinta, ba wai ita ce za ta zo ta rama ba. Mutanenka dai maza da mata waɗanda ba su suke yi ba kuma su ba za su iya ba, su za su yo ca kanka su zama masu ba ta kariya. Sun manta cewa kamar yau ne, wata rana sai Allah ya tsayar da su a gaban shi, ran da suke neman rahamarsa ya ce da su, "Ana saɓa mini, wani ya zo ya ce a daina saɓa min, ku kuma kun zama 'yan adawarsa." Wannan fa abin zai zo kamar yau ne. To kaga mutane ba sa lura da wannan abubuwan, suna ganin kawai wannan abun. Annabi ya ce, "Ittaqillaha haisu ma kunt", ka ji tsoron Allah duk inda ka kasance, wato har TikTok kenan, har ko ina. To amma wasu mutane ganin suke yi wasu hadisan ma kaman ba sa aiki a social media, da ƙarya da zagin juna da cin mutunci da annabi yake cewa zagin musulmi fasikanci ne, da duk wani abu da ka sani da annabi ya hana mutane, ina jin ma tsammani suke banda social media, wanda yake wannan ba haka ba ne. Abu na biyu da nake so na yi ishara zuwa gare shi shine da yawa yawa akwai ustazai da yawa a TikTok ɗin nan waɗanda na sani ma zan iya yin karatu a gabansu, duk sun fi ni karatu, amma wannan zagin suke jin tsoro saboda wai lallai an burge mutane, yasa su ba su ɗauko irin abin da na ɗauko ba. Waɗansu a hakan ne bai zo ransu ba, sai da suka ga wani ya fara yi ana zagin sa. Wasu kuma hakan ya zo ransu, amma su ba sa son su ɓata da mutane. Dan farkon sanda na fara yin TikTok, wani ma har biyo ne yake yi, "Duba comment ɗinka ka gani, masu zagin ka sun fi yawa, wannan abin ba daidai ba ne ba." Saboda shi mahaukaci ne, bai san cewa dama in ka zo da gaskiya masu zagin ka sun fi yawa ba. Dama ai sunnar gaskiya kenan. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ma da ya zo da da'awarsa, wanda suka kafirce ai sun fi yawa. Har ya bar duniya kafiran duniya sun fi yawa. Wannan yasa ba a yin hukunci da yawan mabiya. In ka ɗauka yawan mabiya shine yake nuna cewa kana kan gaskiya, ka yi kuskure. Ka zo ka yi abinka kawai don Allah, don gaskiya. Annabi Ibrahim ba shi da mabiya. Shi abin da malamai suke cewa ma ko mutum ɗaya bai samu ya yi imani da da'awar shi ba har ya bar duniya. Mutum ɗaya bai iya musuluntarwa ba, saboda shiriya ba tashi bace, tana hannun Allah. Kuma amma duk da haka, saboda shi ne akan gaskiya, sai Allah ya kira shi da al'umma. Sauran mutane su ne others, ragowa, amma shi shi kaɗai shi ne al'umma. Sai zaka ji Allah ya ce, "Inna Ibrahima kana ummatan." Kaga bai ce kanu ummatan ba, saboda shi kaɗai ne. Ko lokacin ma da aka zo za a sa shi a cikin rijiyar nan, za a ga shi kaɗai aka kamo, da za a kore shi kaɗai aka ce za a kora, shi ba shi da mabiyi. Amma wannan baya nuna cewa baya kan gaskiya. Ka zo ka yi harkarka kawai don Allah.